Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels, wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Wasu daga cikin iyalan marigayi shugaban ɗariƙar Ƙadiriya ta Afirka, Sheikh Nasiru Kabara, sun kai ƙarar wasu malaman jihar Kano wajen shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a kan lamarin da ya shafi ɗan uwansu Sheikh Abdul Jabbar. Hakan da yana kunshe ne a cikin wata wasiƙa da suka rubuta wa shugaban ƙasar mai ɗauke da sa hannun ɗaya daga cikinsu, Sheikh Sidi Musa Kasiyu ne Nasiru Kabara. A wasiƙar da 'yan uwansu 19 sun buƙaci shugaban ƙasar da ya yi ƙoƙarin dakatar da duk wata musgunawa da rashin adalci da suka ce an shirya yi wa ɗan uwan nasu. Haka zalika sun buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya saka baki a saki Sheikh Abdul Jabbar, wanda a halin yanzu yake tsare a bisa tuhumarsa da ake yi da yin ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai a jerin sunayen 'ya'yan da suka rubuta wasiƙar babu sunan babban ɗa ga marigayi Sheikh Nasiru Kabara, wanda shine shugaban Kadiriya a halin yanzu, wato Sheikh Karibullahi Kabara. A nan kuma hukumar kula da ayyukan ɗan sanda ta Najeriya ta dakatar da wani babban jami'in ta bayan da wato babban jami'in ɗan sanda bayan da wani shahararren mai amfani da dandalin sada zumunta wanda ke fuskantar tuhuma ta aikata damfara a Amurka ya bayyana cewa sukan gudanar da wasu ayyuka a tare. Raymond Abbas da ake yi wa lakabi da Hushpuppi, wanda ya amsa laifin aikata damfara ta intanet, ya bayyana sunan mataimakin kwamishinan 'yan sanda Abba Kyari a matsayin sabon abokin ko kuma a matsayin abokin tarayyarsa, lamarin da ya sanya rundunar 'yan sandan Najeriya kaddamar da bincike. Hukumar kula da harkokin 'yan sanda ta Najeriya ita ce wannan ta ce wannan dakatarwar da aka yi wa Kyari za ta ci gaba da aiki har sai hukumar FBI ta Amurka ta kammala nata bincike. A ranar Laraba hukumar FBI ta Amurka ta ce Hushpuppi ya yi damfarar kuɗi da ya kai dala Amurka miliyan 24 a jimlance. To a nan ma rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta ce ta cafke wasu mutane bakwai a bisa zarginsu da aikata laifuffukan ta'addanci da fashi da makami da kuma safarar makamai. Kakakin rundunar SP Gambo Isa shine ya sanar da hakan sa'ilin da yake holin waɗanda ake zargin a shakwatar rundunar da ke birnin Katsina. A cewarsa, rundunar ta kama wata mata mai suna Aisha Nura mai shekaru 27 a asalin ƙauyen Baranda da ke ƙaramar hukumar Batsari da mallakar kuɗi da ake zargin na sayan makamai ne har sama da naira miliyan 2.400 sa'ilin da take ƙoƙarin ɓoye su. Haka zalika rundunar ta yi nasarar kama wasu mutane biyar da ake zargin 'yan luwaɗi ne bayan da suka yi wa wani yaro ɗan mai shekaru 17 fyaɗe a lokuta daban-daban. A zantawarsa da manema labarai ko a zantawarta da manema labarai, Aisha Nura, wacce ake zargi da mallakar kuɗin sayan makamai, ta ce ta karɓo kuɗin ne a Kaduna wajen wani ubangidan mijinta Abu Raɗa, wanda kasurgumin ɗan fashin daji ne.
A kashi na biyu rundunar ta yi nasara ranar 25 ga wata, inda muka kama wata mata Aisha Nura 'yar shekara 27 wacce take zaune a wani ƙauyen Fulani da ake ce masa Baranda a ƙaramar hukumar Batsari. Ta taho, 'yan sandanmu suna kula da ita da al'ummar gari lokacin da take ƙoƙarin za ta hau a mashin ɗin kabu-kabu express, amma tana ta ƙoƙarin ɓoye abin da yake tare da ita. Allah ya ba mu nasara aka kama ta. Lokacin da muke gudanar da bincike an samu kuɗi naira miliyan 2.400 da naira biyar a da biyar a hannunta. Kuma ta yi bayani cewa kuɗin nan a Kaduna ta karɓo su. Kuma mijinta wanda yake an san shi kasurgumin ɓarawo ne, ɓarawon daji, wanda ake ce masa Nura Alhaji Murnai, kuma babban yaro ne ga wani babban ɗan ta'adda da rundunar 'yan sanda take nema, wani wanda ake ce masa Abu Raɗa. Mijinta ne shi ya aike ta ta je ta karɓo wannan kuɗi.
Gaskiya ban san ko suna da
To amma Nura an daɗe ana neman shi akan harkar sata da garkuwa da mutane da satar shanu. An ce kuma a ƙungiyar Abu Raɗa yake.
Ba aikin shi ba.
Sai me yake yi?
Ya ita dai sata wannan.
Satar dai kawai yake?
Ni dai shi na sani, amma gaskiya ban san garkuwan nan da mutane ban da masaniya game da.
Sai sata. Sata wace irin sata yake?
Haka kamar ta dabbobi, ni dai ita na sani.
To ana satar dabbobi ba bindiga?
Eh, shi dai bai da bindiga tashi ta
Kuma yake sai ta waye yake da ita?
Sai dai manyan su.
Su suke da bindiga?
Eh.
Wa yanzu wannan miliyan 2n ta me?
Ranka ya daɗe, ni ban san ko ta me ba ne, aike na aka yi karɓo. Kuma da aka aike ni ba a ce man ko na me ba ne, kuma ban san ko nawa ba ne.
To wa za ki kai wa wannan kuɗin yanzu?
Shi zan kai ma.
Shi Nura?
Eh.
To.
To nan kuma akalla sarakunan gargajiya 113 ne masu garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa suka sace a Najeriya a cikin shekaru 4 da suka gabata. A cewar wani nazari da jaridar Daily Trust ta yi, lamarin da ƙwararru ke cewa zai iya durƙusar da harkar sarautar gargajiya a ƙasar nan. A ranar 11 ga watan Yulin da ya gabata, 'yan bindigar suka sace Alhaji Alhassan Adamu, Sarkin Kajuru a jihar Kaduna, kuma suka nemi a biya kuɗin fansa na naira miliyan 2 akan sarkin mai daraja ta biyu mai shekaru 85 bayan da ya shafe sa'o'i 24 a hannunsu. Haka zalika, a makon da ya gabata 'yan bindigar suka sace Sarkin Jaba Cobham Malam Ɗanladi Gyet Maude mai shekaru sama da 80, shi ma sai da ya kwana a hannunsu. Wannan al'amari ne na faruwa ne akasari a shiyar arewa maso yammacin Najeriya. To a nan ma 'yan bindiga sun yi awon gaba da wasu ma'aikatan jinya su biyu bayan da suka kutsa kai cikin babban asibitin garin Ɗan Sadau da ke karamar hukumar Maru ta jihar Zamfara. Rahotanni daga garin na Ɗan Sadau sun ce da shigar 'yan bindigar asibitin ne suka fara neman likitoci da ma'aikatan jinya, inda suke bi ɗaki-ɗaki da ofisoshi. Sun kuma nufi gidajen ma'aikatan asibitin ko za su yi katarin gamuwa da ƙarin likitoci ko ma'aikatan jinya da za su ɗauke, amma hakan haƙarsu bata cimma ruwa ba. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa tun da fari 'yan bindigar sun yi yunkurin kaiwa ƙauyen Mai Goge mai nisan kilomita 6 daga garin na Ɗan Sadau hari, amma 'yan sa kai suka taka musu birki, inda suka kashe wasu tare da raunata wasu. Ƙauyen Mai Goge ya yi suna wajen takawa 'yan bindiga birki saboda yadda 'yan sa kai ke sadaukar da rayuwarsu wajen kare yankin nasu. A nan kuma ƙungiyar likitocin Najeriya ce ta baiwa gwamnatin jihar Zamfara wa'adin makonni 2 domin ta dakatar da hare-haren da ake kaiwa asibitoci a faɗin jihar. Ƙungiyar reshen jihar Zamfara ta yi barazanar rufe dukkanin asibitocin jihar daga ƙarfe 6 na yammacin kowace rana idan aka gaza samar da isasshen tsaro. Hakan dai na kunshe ne a cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Dr. Munir Bature ya fitar a Gusau a ranar Litinin. Dr. Bature ya yi Allah wadai da sace wasu jami'ai biyu da aka yi a babban asibitin Ɗan Sadau da ke karamar hukumar Maru. Ya kuma yi kira ga gwamnati akan cewa ya kamata a ɗauki matakan gaggawa akan hare-haren da ake kai wa ma'aikatan lafiya, ko kuma su koma su rufe dukkanin asibitocin jihar tun daga ƙarfe 6 na yammacin kowace rana. To a Litinin ɗin da ne aka wayi gari da yajin aikin sai baba ta gani na likitoci masu neman kwarewa a faɗin Najeriya. Hakan dai na zuwa ne a sa'ilin da ƙasar ke cikin tsaka mai wuya na fama da annobar corona, wacce ta ce tana yunkurin fadawa kaso na uku na annobar. Likitocin sun cimma wannan matsaya ne tun a makon jiya bayan da kwamitin zartaswar ƙungiyar ya tattauna da mambobinsa sama da 50 a faɗin ƙasar nan. Sun dai yi nazari ne akan cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ta gaza mutuntawa tare da ɗabbaka yarjejeniyoyin da suka cimma da kwanaki 100 da suka gabata. Shugaban ƙungiyar likitocin na ƙasa Dr. Uyilawa Oheyisu ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fita a ƙarshen makon jiya. Yana cewa duk da ƙoƙarin da kakakin majalisar ƙasar nan Femi Gbajabiamila ya yi na ganin an tabbatar da biyan kuɗaɗen horo da ake baiwa likitoci, amma gwamnati ta gaza yin hakan. Kwanaki 113 kenan da sanya hannu akan wannan yarjejeniya da ƙungiyar likitocin ta yi da gwamnatin tarayya. A nan kuma alƙaluman da hukumar daƙile yaduwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta fitar a ranar Juma'a sun nuna cewa wasu ƙarin mutum 407 sun kamu da cutar corona a Lahadin nan.
A yanzu zuwa yanzu adadin waɗanda aka tabbatar sun kamu da cutar ya kai mutum 174,315, ko da yake an sallami 165,000 da mutum 5 da aka tabbatar cewa sun warke garau, sai kuma mutum 2,149 da suka riga mu gidan gaskiya. A baya bayan nan dai aka samu ɓullar sabon nau'in cutar corona da ake kira da Delta a ƙasar nan, wanda masana ke cewa yana da saurin yaɗuwa. Ga jerin jihohin da aka samu masu ɗauke da cutar a ranar Juma'ar, inda Lagos ke da mutum 160, sai Akwa Ibom mai mutum 75, sai Ondo da mutum 51, Abia tana da mutum 33, Oyo da mutum 29, Kaduna da 18, Katsina na da 7, jihohin Gombe da Ogun na da mutane shida shida, Ekiti na da mutum 5, Delta da birnin tarayya Abuja na da mutane hurhudu, Ebonyi na da mutane 3, Niger na da mutum 2, Bayelsa da Nasarawa na da mutum ɗaiɗai. To dangane da wannan batu na corona, Najeriya ta karɓi kunshin allurar rigakafin annobar corona na kamfanin Moderna guda miliyan 4 daga Amurka. A yayin da ƙasar nan ke ƙara azama wajen ƙoƙarin daƙile yaduwar cutar da take sake kunno kai a karo na uku. Jami'ai daga ofishin asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ne suka karɓi waɗannan alluran da suka isa ƙasar a cikin jiragen sama biyu a filin sauka da tashin jiragen sama na Abuja. Wannan dai shine karo na biyu da alluran rigakafin wannan shu'umar cuta ke isowa ƙasar nan da tafi yawan al'umma a nahiyar Afirka. A watan Maris, ƙasar nan ta karɓi alluran rigakafi har guda miliyan 4 a ƙarƙashin shirin wadata matalautan ƙasashe da rigakafin corona na COVAX. To haka har yanzu muna kan batun na corona, inda ci gaba da samun yawaitar masu ɗauke da ƙwayar cutar ta COVID-19 a Najeriya ya sanya likitoci da gwamnatoci sa ran cewa ƙasar za ta iya fuskantar zagaye na uku na ƙwayar cutar da aka sani da suna Delta mai gaggawar kisa. Jami'an hukumar NCDC, musamman a sashen da ke yaƙi da cutar a ƙasar nan, na fatan gwamnati za ta tsaurara matakai har idan ta kama ga dakatar da duk wasu harkokin jama'a na yau da kullum. A Juma'an nan ne hukumar yaƙi da yaɗuwar cututtuka ta Najeriya NCDC a shafinta na Facebook ta fitar da wasu alƙaluma da ke nuni da cewa an samu mutuwar mutane 8 a ranar, a yayin da wasu mutum 590 suka harbu da sabon nau'in cutar na Delta. To nan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan mun dawo daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To kafin sannan za ku ji dalilan da suka sanya babban bankin Najeriya CBN dakatar da baiwa 'yan canji kuɗaɗen musaya. Ku biyo mu. Labarkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com, ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan waɗannan wayoyi na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta. Nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin zai dora, inda babban bankin Najeriya CBN ya ce dalilin da ya sanya ya haramta sayar da dala da sauran kuɗaɗen ƙasashen ƙetare ga masu hada-hadar canji a ƙasar nan shine ana amfani da su wajen halatta kuɗaɗen haram. Bankin na CBN ya kuma ce zai dakatar da ayyukan ba da lasisi ga masu neman buɗe kasuwancin canjin kuɗaɗen ƙasashen ƙetaren. Ya ƙara da cewa babu yadda za mu ci gaba da zira idanu muna kallo ana wannan taɓargaza a kasuwannin canji. Emefiele ya ce daga yanzu kuɗaɗen ƙasashen ƙetare za su riƙa tafiya ne kai tsaye zuwa bankunan ƙasar nan. Rahotanni sun ce tuni har farashin dala ya haura a ranar Talata bayan da babban bankin na Najeriya ya ayyana wannan sabon tsari.
Sakamakon gargaɗin da Hukumar Abinci da Aikin Gona da kuma Sashen Kula da Abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya suka yi game da yiwuwar samun ƙarancin abinci a arewacin Najeriya, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya shawarci gwamnatin tarayya da ta gaggauce magance matsalar ƙarancin abinci da ake fama da ita a Najeriya kafin ta ta'azzara. Atiku Abubakar ya bayyana haka ne a cikin wata sanarwa mai taken "Bari mu magance matsalar ƙarancin abinci da ke tafe kafin ta zama bala'i", inda ya bayyana cewa gargaɗin tamkar mabuɗin idanu ce ga gwamnatin Najeriya idan ta yi la'akari da cewa arewacin Najeriya kusan shine sashen da ke ciyar da ƙasar nan, wanda idan har aka samu fari hakan na nufin na iya shafar ilahirin ƙasar nan da ma wasu sassa na yammacin Afirka. Atiku ya ƙara da cewa babbar matsalar da ke haifar da ƙarancin abinci a halin yanzu ita ce matsalar tsaro da ke hana manoma da sauran ma'aikata zuwa gona. Ina mai ba da shawara ga gwamnatocin tarayya da na jihohi da su kafa rundunar sojin musamman da za ta samar da tsaro ga manoma domin gudanar da ayyukansu. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya ce ya kamata gwamnati ta baiwa manoma ƙwarin gwiwa wajen samar da iri da kuma takin zamani domin kawar da afkuwar ƙarancin abinci da yunwa a faɗin tarayyar ƙasar nan. Daga ƙetare kuma, dakarun sojin Tigray sun ce babu gudu babu ja da baya wajen ci gaba da farmaki da suke kai wa dakarun gwamnatin Habasha har sai sun janye daga ƙawanyar da suka yi wa yankinsu. Ɗaya daga cikin janar-janar ɗin sojin na Tigray, Tsadkan Gebretensae, ya shaida manema labarai cewa za su shafe sojojin Habasha da na Eritrea baki ɗaya muddin ba su fice daga yankinsu ba. Ya ce babban fatan dai shine kawo ƙarshen shingen da aka sanya mana, sannan mu ƙuntata wa dakarun gwamnati. Rahotanni sun ce 'yan tawayen na Tigray sun nuna zalaƙar samun nasara a wannan yaƙi, sai dai akwai fargabar cewa hakan na iya zama sanadin rugujewar ƙasar ta Habasha ɗungurungum. Birtaniya da Amurka sun yi amanna da cewa Iran ce ta kai harin nan na ranar Alhamis akan wani jirgin ruwan dakon mai da kamfanin wani attajirin ƙasar Isra'ila ke tafiyarwa a gaɓar tekun Oman, wanda a sa'ilin mutane biyu, ɗan Birtaniya da ɗan Romania, suka halaka. Ƙasashen biyu dai sun lashe takobin mayar da martani akan abin da suka ce saɓawa dokokin duniya, a yayin da ita kuma Iran ta nanata cewa zargin ba shi da tushe. Tun bayan wannan hari da aka ce an yi amfani da ɗan ƙaramin jirgin sama maras matuƙi wajen kai shi a ranar Alhamis ɗin akan jirgin ruwan dakon man mai suna MV Mercer Street mallakar ƙasar Japan amma da tuta ko rijistar ƙasar Liberia, wanda kuma kamfanin hamshakin attajiri ɗan Isra'ila da ke da cibiya a London yake tafiyarwa, ake ta tada haƙarƙari a kansa, inda Isra'ila tun a lokacin bata ɓata lokaci ba ta zargi Iran. Sai kuma a yanzu su ma manyan ƙasashen biyu, Birtaniya da Amurka, suka bi sawun Isra'ilar akan wannan zargi tare da yin alkawarin cewa Iran ɗin, wacce ta ce zargin maras makama ne, za ta ɗanɗana kuɗarta akan abin da suka ce ta yi wanda ya saɓawa dokokin ƙasa da ƙasa. Daga fagen wasanni kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Akwa United ta samu nasarar lashe kofin babbar gasar ƙwallon ƙafa ta Najeriya, wato Nigerian Professional League, a karon farko a tarihinta. A ranar Lahadi ne ƙungiyar da ake wa lakabi da Promise Keepers ta yi wannan nasara bayan da ta lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta MFM da ci 5-2. Dan wasan Akwa United Charles Atshimene, wanda ya ci ƙwallaye uku rigis a wasan na ranar Lahadi, shi ya buɗe ƙofar ruwan ƙwallaye a wasan bayan da ya saka wata ƙwallo daga minti na 24 da fara wasan. Zuwa ƙarshen zubin farko na wasan, mai tsaron ragar MFM Alimi Adebayo ya karkata ƙwallon da FMN ko Mfon Udoh ya kawo mashi a cikin ragarsa a bisa kuskure, wasa ya zama ci 2-0. Mfon ɗin ne dai ya ƙara ƙwallo ta uku. Duk da cewa MFM sun yunƙuro sun saka ƙwallaye biyu, wasan bai sake zane ba inda Akwa suka samu nasara. Shahararren ɗan wasan tseren motocin nan Lewis Hamilton ya ce yana fama da ƙalubalen rashin lafiya tun daga watan Disamba bayan da ya kamu da cutar corona.
Ɗan wasan, wanda sau bakwai yana lashe babbar gasar tseren motoci da kamfanin Mercedes ya yake wakilta, ya ziyarci likitansa inda ya bayyana masa matsalar da yake fuskanta ta ganin jiri da wato ta jiri da gani dishi-dishi bayan da ya kammala babbar gasa ta ƙasar Hungary wacce ake wa lakabi da Hungarian Grand Prix a matsayi na uku a ranar Lahadi. A yayin taron manema labarai na bayan gasar ta Hungarian Grand Prix, Hamilton ya sake nanata cewa yana jin jiri kuma yana gani dishi-dishi. Hamilton bai samu fafata a babbar gasar Sakhir Grand Prix ba a shekarar da ta gabata saboda annobar corona. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.